أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 7 ga watan Ramadana, hijira 1439. Muna cikin Suratul Mujadala, mun tsaya akan aya ta 10 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 11. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Allah maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku taron waɗanda kuka yi imani kuka yadda da Allah da manzon Allah, idza qila lakum, idan aka ce muku tafassahu fil majalis, wato ku gyara a mazaunayyanku, ku faɗaɗa mazaunayyarku wa'in su samu zama, fafsahu, to ku faɗaɗa, yafsahillahu lakum, idan kuka yi haka sai Allah maɗaukakin sarki ya faɗaɗa muku. Wa idza qila shuzu, idan aka zaburar da ku, fanshuzu, nan ɗin ma ku zabura, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah zai ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wallazina utul ilma, da ma waɗanda aka ba su ilimi, darajatin, darajoji. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah maɗaukakin sarki masani ne game da abin da kuke aikatawa, ya san wanda ya cancanta ya samu ɗaukaka da wanda ya cancanta a ƙasƙantar da shi. Wannan ayar Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ita a dalilin wato zaburan sahabbai da kuma kwaɗayinsu a wurin halartar majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuwa kowa yana buƙatar a ganci a sahun farko, ya zamana shine kusa-kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma akwai waɗanda suke na hannun dama, sa'annan kuma akwai waɗanda suke kusa-kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon darajar mutum, gwargwadon yadda yake son Allah da manzon Allah, gwargwadon imaninsa, gwargwadon kusancinsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar Sayyidina Abubakar shine yake zama a hannun dama kullum, Sayyidina Umar shine a hannun hagu kullum, sa'annan Sayyidina Usman da Sayyidina Ali su ne za ka gansu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafi yawan lokuta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karrama waɗanda suka halarci yaƙin Badar, yana mutunta su, yana fifita su akan sauran sahabbai kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya fifita su. Don Allah maɗaukakin sarki ce duk wanda ya halarci yaƙin Badar ya aikata abin da ya ga dama a duniya, shi kan abin da ya raba shi da aljanna kawai mutuwa ta raba su. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fifita su akan sauran waɗansu. To akwai wata rana ana zaune a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun zagaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga waɗansu daga cikin ahlul Badar, sahabban da suka halarci yaƙin Badar sun taho, ba su samu wurin zama ba, suka zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai abun ya dame shi, ya kamata ashe sun samu wurin zama. Shikenan sai ya kalli waɗansu daga cikin sahabbansa waɗanda ba su halarci wannan yaƙin Badar ba, sai ya ce kai wane da wane da wane ku tashi ku an ba wane da wane guri su zauna. Shikenan suka tashi suka ba waɗannan wuri suka zauna.
Abun ya dame su, ba su so a tada su a wannan majalisin ba. Ya za a tada su su kaɗai a zaunar da wa'yansu? Abun ya dame su. To su kuwa munafukai sun samu ƙofar shiga. Dama sai danga ta tsage, sa'an nan ka dangare da samun hanyar shiga ko? To suka ce musu, "A kun gani, kun ce wannan mutumin naku adili ne, mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To kun gani, ya za a yi wani iri adalci ne? Kun zo tuntuni kuna buƙatar zama kusa da shi don ku ji abin da yake faɗi, tuntuni kun samu wuri kun zauna, amma da waɗansu suka zo ya tada ku, wai ya zaunar da waɗansu. Kun ga babu adalci a cikin al'amarinsa."
A sai wasu sun fi wasu kenan.
Eh, kun ga a sai waɗansu sun fi waɗansu. To ga ƙa'idar Allah, a ko a ina akwai waɗanda Allah yake ɗaukaka su, akwai waɗanda Allah yake fifita su. To dole ne ka ba su darajar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Ina fata an gane. To shikenan, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan ayar, kamar yana gaya wa wa'ancan sahabban tada su da aka yi kada ya dame su. Idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum, wa idza qila inshuzu fanshuzu. Ina fata an gane. Amma daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu, wato Allah ya ba da umarni cewa idan waɗansu suka zo ba tada waɗansu za a yi ba, a'a, su gyara wurin zaman, su ɗan matsa su ba waɗansu wuri sai su zauna. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi, idan aka ce muku cewa tafassahu fil majalisi, ku faɗaɗa wurin zaman ku saboda waɗansu samu su zauna, fafsahu, to ku faɗaɗa. Haka nan ma wa idza qila inshuzu, idan aka ce muku ku zabura ku tashi, fanshuzu, to ku zabura, an zaburar da ku, ku tashi. Annabi da ya ce ku tashi ɗin nan, ku tashi, kada abun ya dame ku. Aiki ne na lada, biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah, aiki ne na samun lada, ba wai abun kushewa ba ne. A'a, fanshuzu, ku tashi kawai. Ina fata an gane. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa mutum kada ya tada wani mutum don shi ya zo ya zauna a wannan mahallin, ba daidai ba ne. Idan ka zo ka tarar da mutane a zaune, kana buƙatar zama a nan, sai ka ce a gyara maka wuri ko a faɗaɗa wannan guri ka samu guri ka zauna, amma ba wani ya tashi kai ka zo ka zauna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Abdullahi Ibn Umar yana mai tsananin karhanci akan wannan, don ya zo alhalin ko da cikin bayinsa ne, ko da waɗanda ya fi ne, don ya zo a matsayinsa na malamin su, sai su tashi ya zo ya zauna. Ya ce a'a, bai son haka. Duk inda ya samu wurin zama nan zai zauna. Hatta shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka rayuwarsa. Idan ya zo bai buƙatar kowa ya tashi, don sahabban su da kansu sun riga da sun sani. Idan suka ga Annabi ya taho bayan sun riga da sun zauna, to shikenan kowa zai kame wurin zamansa. Amma duk inda Annabi ya zauna, to nan ne zai zamanto tsakiyar majalisi, sai dai a zagaye shi kuma, amma ba wai wani ne ya tashi ya zauna ba. Ina fata an gane. Ko ga masallatan Juma'a misali, ko masallaci, bai kamata ka tada wani ka zauna ba. Amma ya halatta idan kai misali kana da bawa, ka aiko bawanka ka ce je ka masallaci ka kama min wurin zama a gu kaza kafin na zo. Idan ya zo sai bawan nan ya tashi ya zauna, wannan ya halatta. Ko kuma ya je ya shimfiɗa mashimfiɗansa a gu kaza inda ya san dama nan yake buƙatar zama, ko a masallaci ko a Juma'a da makamantansu. To idan aka zo, duk wanda ya zo ya tarar da wannan sallaya a shimfiɗe, ya san majalisi ne na wani. To shikenan, nan ma ya halatta idan ya zo sai ya zauna. Ina fata an gane. Yawwa, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa idza qila inshuzu fanshuzu. Wannan kuma wato idan aka zaburar da mutane, nan ya ƙunshi abubuwa da yawa. Wayan suka ce idan aka zaburar da ku zuwa jihadi, ko idan aka zaburar da su ko kamar yadda Annabi ya ce wane da wane da wane ku tashi, ko kuma idan aka ce maza ku hanzarta zuwa masallatan Juma'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya halarci masallacin Juma'a a karon farko, ladansa kamar wanda ya yanka raƙumi ya ba da sadaka. Haka nan har zuwa na ƙarshe shine kamar wanda ya ba da sadakan ƙwai. Daga nan kuma mala'iku za su nannaɗe wa'annan takardun, sai ya zama na kaje halarci masallacin Juma'a amma ba ka da lada na wa'anda suka zo a karon farko. To nan ma idza qila inshuzu fanshuzu, idan aka ce ku zabura ku je masallatan Juma'a akan lokaci, maza ku hamzarta ku je. Wannan umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce idan kuna haka, kuna bin umarnin Allah da umarnin manzon sallallahu alaihi wasallam, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaukaka darajojin waɗanda suka yi imani a cikin ku. Wato mutane idan suka yi imani suna bin umarnin Allah da umarnin manzon Allah, za su samu ɗaukakan daraja a duniya da lahira.
Wallazina utul ilma darajat, da kuma Allah zai ɗauka darajar waɗanda suke aka ba su ilimi darajoji. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne game da abin da kuke aikata. Malamai suka ce abin nufi a nan, wato samun daraja a wurin Allah bai alaƙa da mallakar dukiya ko mulki ko wani abu, yana alaƙa da ababe ne guda biyu kacal. Abu na farko, imani. Idan kana da imani, yadda imaninka ke ƙara haɓaka, haka nan ɗaukakar ke ƙara ɗaukakuwa a wurin Allah. Haka nan kuma Allah zai ƙara ɗaukaka darajarka a duniya. Sa'an nan abu na biyu, utul ilma, gwargwadon iliminka, gwargwadon yadda kuma za ka ƙara samun daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ba wai don ku sahabbai kun yi sauri-sauri kun zo kun zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan ya ba ku daraja. Allah ya ce a'a, ba nan take ba. Ƙarfin imani da kuma biyayya ga Allah da manzon Allah da kuma samun ilimi. Ko hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke mafiya ilimi su ne a kusa-kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da sauransu. An gane ko? Sa'an nan malamai suka ce idan muka duba, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi aqful khasi alal ammi. Bayan ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah zai ɗaukaka darajojin waɗanda suka yi imani a cikinku. Ba shi kenan ba? To menene dalilin kuma da za a ƙara cewa wallazina utul ilma, aka sake biyo da waɗanda suke ma'abuta ilimi? Allah ya ce wato akwai ɗaukakar da dukkan muminai za su samu. Sa'an nan bayan an ba su wannan ɗaukakar, Allah yakan keɓanta waɗanda suke masu ilimi kuma da wata daraja wanda ba kowane mai imani zai samu wannan darajar ba. Sai ka yi imani, sa'an nan kuma sai ka yi ilimi na addinin Musulunci, sa'an nan ka samu wannan darajar. Hadisai masu ɗumbin yawa sun bayyana mana wato daraja na ilimin addinin Musulunci. Ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bambanci tsakanin malamai da waɗanda ba masu ilimi ba a cikin al'ummata kamar bambanci tsakanin wata wanda take daren 14, hasken wannan watar da kuma sauran taurari. A wani hadisi Annabi ya ce akwai darajoji na cikin aljanna na masu ilimi wanda tsakanin kowace daraja zuwa kowace daraja tafiya ne, idan ka hau abun hawa mai gudu za ka yi tafiyan shekaru 70 kafin ka kai wata daraja na masu ilimi. Don haka Abdullahi Ibn Umar wato yana fifita masu ilimi a majalisinsa a lokacin da yake khalifanci. Abdullahi Ibn Umar ya haɗu da wani sahabinsa wanda ya wakilta shi akan a Makka, shine khalifa a Makka. Ya haɗu da shi a Usfana, sai yake tambayansa, a'a, wane ne ka bari yake shugabantar mutane a Makka? Sai yake ce masa, na bar Ibnu Bazzi. A'a, ya ce wane ne wannan kuma? Ya ce wani daga cikin bayinmu ne. Ya ce bawa kuma ka wakilta shi akan mutanen Makka? Ya ce eh, ai ka saurara ka ji, mutum ne wanda yake makarancin Alkur'ani, ga ilimin Alkur'ani, ga ilimin kuma rabon gado. Abdullahi Umar ya ce eh, lalle ko dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha shay aqwaman wa yada'u bihi akharin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah, Annabi ya ce Allah zai ɗaukaka waɗansu mutane da wannan Alkur'ani. Idan suka ɗaukaka Alkur'ani sai Allah ɗaukaka darajarsu. Wa yada'u bihi akharin, Allah zai ƙasƙantar da waɗansu kuma dalilin wannan Alkur'ani don sun ƙasƙantar da Alkur'ani. Don haka dai aya tana bayani akan darajar ilimi, musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita darajar cewa masu ilimi suna daraja fiye da banda darajar da za a baiwa 'yansu da suke imani, za a baiwa kuma masu ilimi daraja ta musamman. Shi yasa wato nike tausaya mana a kullum idan na duba abin da ya kamata mu yi gaba ɗaya mun daina yi. Kamar yadda muke buƙatar ilimi na duniya saboda mu samu mai ɗaukaka ta duniya, don kowa da kowa ya san in baka da ilimin duniya ba za ka samu ɗaukaka ta duniya ba. To yadda muke ɓata lokaci, muke ɓatar da dukiya, muke yawaita ƙoƙari akan mu samu ilimin duniya, mu samar wa 'ya'yanmu ilimin duniya, don kada hakan ya gadar mana da ƙasƙanci a duniya, ya gadar wa 'ya'yanmu ƙasƙanci a duniya.
Ya kamata mu himmatu fiye da haka akan ilimin lahira. Ko ba ma buƙatar darajojin lahira ne? Idan ba ma buƙata, shikenan, sai mu zama na cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san su ilimin su ya takaita ne akan rayuwar duniya, ya za a yi a gina duniya, ya za a yi duniya ta yi daɗi. Amma game da lahira gaba ɗaya sun rafkana, sun manta da lahira. To mu ko ba haka muke ba. A sai wajibi ne a kanmu, kamar yadda muke neman duniya hannaye bibbiyu, ya zamana neman lahira ɗin ma ya zamana muna neman lahira ma hannaye bibbiyu. Darajojin lahira kuma ana samun su ne akan waɗanda suke masu ilimi. Masu ilimi su ne waɗanda za su ɗebi darajojin lahira kakaf ɗinsu. Idan ana ba da darajoji 100, to masu ilimi su ne za su ɗebi 90 gaba ɗaya. To a sai idan kana buƙatar daraja ta lahira, to ka nemo ilimi na addinin musulunci. Don haka wajibi ne mu zabura, mu tashi haikan, muhimmatu, mu ba da rayuwarmu akan neman ilimi na addinin musulunci. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka ilimin addinin musulunci, to ka tashi ka dukufa, ‘ya'yanka su ma su samu. Magabatanmu, duk wani malami idan ya yi ilimi, ƙoƙari yake ɗansa ya zo ya ɗara shi ilimi. Haka suka ci gaba da rayuwa. Amma mu kuma ba haka ba. Za ka ga mutane da yawa a yanzu ba ma sha'awar wai mu ɗin ko mu zama malamai ko ‘ya'yanmu su zama malamai. Wannan baya cikin burinmu. Me muke nema? Duniyar me za mu yi da ita idan ma mun same ta? Kwana nawa ne? Amma ilimi, wa zawul basairi fil hayati wa in fanau wal ghumru mafqudun wa illa yufqadi. Haka nan malamai suka ce, masu ilimi ko da sun rasu, tamkar suna raye a duniya. Yanzu ga littattafan nan da muke karantawa, shekaru ɗaruruwa da suka rasu, amma yanzu menene bambancin su wa'ancan malaman da malaman da muke da su yanzu? Wa'annan suna ba da ilimi, ga wa'annan ma suna ba da ilimi. Amma wal ghumru mafqudun wa illam yufqadi, wanda yake mara ilimi a rayen ma tamkar wanda yake matashe, wai bai da amfani a cikin duniya. To don haka muna buƙatar mu samu daraja a duniya, mu samu daraja a lahira. Kada mu zama na cikin waɗanda suke marasa wayo, don wanda bai da wayo shine ba zai nemi daraja ba. Duk mutane ana tserereniya akan neman darajoji, kai ka kwanta kana bacci, me kake yi? Allah sa mu gane. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗakar da mu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Anan khabir din Allah ya ce ya sani wanda ya cancanta ya samu daraja ta duniya da ta lahira, da ma wanda ya cancanta ya samu daraja ta duniya kaɗai ko daraja ta lahira kaɗai, Allah ya san su. Wanda ko ya cancanci ƙasƙanci da wulaƙanci, Allah ya ce ya san su. Kada ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da kai da kai da kai ku tashi, a'a ku ce a'a wani da wani da wani su zauna, ku ce a'a bai yi adalci ba. A'a, ya yi adalci. Kada a saurari maganar munafukai. Allah sa mu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza najaytumur rasula, idan za ku gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, to ku gabatar da sadaka, ku fara ba da sadaka a gabanin ganawarku da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zalika khairul lakum wa athhar, hakan ya fi zamanto muku alkhairi Na samun lada a wurin Allah, wa atharu, haka nan kuma ya fi tsarkaka ku. Kamar yadda idan za ka yi sallah yanzu sai ka yi alwala saboda ka gana da Allah Maɗaukakin sarki. To idan za ka gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya ce to sai an ba da sadaka. Shine kamar alwalar da za ka yi saboda ka samu tsarkakuwa, zuciyarka ta tsarkaka, sai ka gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam tajidu, amma har idan ba ku samu ba, mutum bai da abin da zai ba da sadaka gaba ɗaya an sani, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, ya gafarta masa. Dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayan, saboda an matsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya zo ya shi yana so ya gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ma ya ce zai gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun wannan bai gama ba, wannan na jira, Annabi bai da hutu. Sa'an nan kuma munafukai su ma suna ba da gudunmawa wurin ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam su cutar da musulmai. Haka nan kawai sai su je su tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci mai tsawo, wasu na ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ko ba komai dai wannan majalisin abin da za a samu na ilimi da makamantansu wa'annan sahabban sun rasa. Wannan ma wata dabara ce ta munafukai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to bari a yi maganin su. Ya ce to yanzu daga yau duk wanda zai zo ya gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ba da sadaka. Ka nemo inda fakiri yake ko maraya ko wani mai naƙasu, sai ka bashi sadaka. Idan babu shi a kusa, ka je ka nemo inda suke zama. Kamar nan yanzu sai ka shiga village, dama kana shigowa ga su nan a zaune, sai ka ba da sadaka, sai ka dawo, sai ka gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah sai ya yi maganin su a haka. Allah ya yi haka saboda me? Abu na farko dai, wato Allah ya bambanta tsakanin waɗanda suke da imani na gaskiya da waɗanda suke munafukai. A wannan lokacin idan aka zo magana ba da sadaka, to nan da nan za a gane waɗannan ne munafukai. Idan ko aka ba da sadaka, kai mumini ka ba da sadaka, kai ka samu lada, shi fakiri wanda aka bashi sadaka kuma ya amfana da wannan abin da aka bashi. Ko ba haka ba? To Allah madaukakin sarki yayi wannan hukunci. Kai sai abun fa ya tsananta. Daga nan aka daina kuma ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su muminan ba, ba kuma su munafukan ba. Su muminan akwai talauci a tare da su, akwai wahala na kunshin rayuwa. Su munafukai kuma shikenan dama ba sa son badawa. Lokaci kankani waɗansu malamai suka ce wato kwana 10 kawai wannan ayar tana aiki. Waɗansu suka ce a'a, ai wuni ɗaya ne kawai, awa sa'o'i 24. Abdullahi ibn Abbas ya ce sa'o'i ne ɗan ƙalilan ma, ba a kai sa'a 24 ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya ta gaba, ya ce a ashfaqtum, wai shin kun ji tsoron talauci ne, an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, da ku gabatar da sadaka a gabanin ganawarku da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kun ji tsoron talauci ne kada ku rinka ba da sadakan nan dukiyar ku ta ƙare? To shikenan an yafe muku, yanzu ku daina badawa. Fa in lam taf'alu, idan tunda ba ku iya aikatawa ba, wa taba Allahu alaikum, kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta muku, yanzu ya ɗauke muku wannan hukunci, fa aqimus salata, ku tsayar da sallah, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, sa'an nan ku rinka ba da zakkan dukiyanku wanda Allah ya wajabta muku, wa ati'u Allah wa rasula, kuma Allah da manzonsa da'a, wallahu bima ta'maluna, wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Shikenan Allah madaukakin sarki ya shafe hukuncin aya farko, ya tabbatar da aya ta biyu. Daga nan kuma aka koma ana ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ana taka tsantsan. Don abin da suka ji tsoro da farko, ko ma sun ji tsoron talauci, yawan ba da sadaka, kamar yadda mutane da yawa suke gani yawan ba da sadaka na kawo talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce mana ba haka ba. A kullum wayewan garin Allah, Allah madaukakin sarki yakan aiko da mala'iku guda biyu zuwa ƙasa. Ɗayan mala'ika yana cewa Allahumma a'ti mumfiqan khalafan, ya Allah madaukakin sarki, duk wanda yake yawan ba da sadaka, Allah madaukakin sarki ka maye masa gurbin abin da ya ba da sadaka da wani abin da ya fi shi. Ɗayan kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah madaukakin sarki, duk wanda ya kame bai kyautatawa al'umma, bai ba da sadaka, ya Allah madaukakin sarki ka halakar da dukiyansa. A'ti mumsikan talafan. Ina fata an gane. Ko da akwai dukiyan, sai ya zama na dukiyan babu alkhairi a ciki, babu albarka, ba zai iya ayyuka na alkhairi ba. To wannan duk Allah madaukakin sarki ya halakar da dukiyan. Dukiyan da babu taimakawa al'umma a ciki, ina amfanin wannan dukiyan? Ba halakakken dukiya ba? To Allah madaukakin sarki ya ce ko dai wannan kuke ji tsoro, ko kuma kuna tsoron kada hukuncin ya ci gaba da wanzuwa tsawon rayuwa a haka, to yanzu an yafe muku. Shikenan abin da ake buƙata ku tsayar da sallah.
Fa aqimus salata wa atu zakata wa ati'u Allah wa rasulahu. Wannan shine abin da aka wajabta, a tsayar da sallah, a ba da zakka, sa'annan kuma amma Allah da manzon Allah da'a da biyayya. Allah sa mu gane. Na'am.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا، إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء، ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله، أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, alam tara, shin baka gani ba, ilal ladhina tawallaw qauman, zuwa ga waɗansu mutane waɗanda suke jibinta zuwa ga waɗansu mutane. Waɗannan da suke jibinta ga waɗansu mutanen, ghadiba Allahu alaihim, alhalin mutanen da suke jibintuwa zuwa gare su ɗin, Allah maɗaukakin sarki ya yi fushi da su. Ma hum minkum, su ɗin ba sa a cikin ku ko muminai, wala hum minhum, wala minhum, sa'annan kuma ba sa cikin su su Yahudawa. Wa yahlifuna ala al-kadhibi, suna nan suna rantsuwa ta ƙarya, wa hum ya'lamun, alhalin ko sun san cewa ba sa tare da mu'minai. Wannan Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar ne akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da kuma Abdullahi ibn Abtan. Su wa'annan guda biyu su shugabanni ne na munafukai a Madina. Kun ga su, abu na farko dai ga sunan da sunaye na mutanen kirki, dukkansu Abdullahi Abdullahi ne. Sa'an nan kuma ga su da siffofi na musulmai, ga su da waɗansu halaye na musulmai, suna sallah tare da musulmai da sauran ayyuka na ibada, amma kuma su ɗin munafukai ne. Suna kai wa Yahudawa sirrin abubuwan da musulmai suke gudanarwa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada shawara duk za su ɗau wannan shawarar su kai wa Yahudawa, ga abinda Annabi yake shiryawa da shi da muminai da kaza da kaza da kaza. Sai Allah madaukakin sarki ya kushe su, ya ce alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Dama duk inda ka je ghadiba a cikin Alqur'ani mafi yawan sa kan Yahudawa ne. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Yahudu kenan sune al-maghdubi alaihim, Allah ya yi fushi da su. An gane ko? Wai tambayar da Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ɗinnan tambaya ce ta wato kai mamaki da irin al'amarin wa'annan mutane. Ga sunan sun ce sun yi imani da Allah da manzon Allah, suna sallah, suna ayyuka na ibada, amma menene kuma alaƙar su da zuwa su bayyana sirrin muminai, su taimakawa kafirai da shawarwari yadda za a rusa musulunci, yadda za a halakar da musulmi? Menene amfani haka? In dai abun mamaki na faruwa, ai wannan abun mamaki kenan.
Sa'an nan Allah ya ce tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, sun jibinci mutanen da Allah madaukakin sarki yayi fushi da su. Menene dalilin da yasa Allah madaukakin sarki yayi fushi da Yahudu? Saboda Allah ya ba su ilimi, sun san kome, amma suka juya wannan ilimin baya. Ina fata an gane. Shi yasa wato Allah madaukakin sarki ya tsananta azaba akan duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi amma ya ƙi aiki da wannan ilimi, ya koma ya zama daga cikin jinsin Yahudu. Ina fata an gane. Mutum ya nemi ilimi, Allah ya bashi ilimi na addinin musulunci, sa'an nan ya sanya wannan ilimi na addinin musulunci hanya ce ta more rayuwar duniya, ya ƙi aiki da wannan ilimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ranar gobe kiyama za a sanya masa linzami na wutan jahannama a bainar jama'a. Saboda me? Allah ya bashi ilimi, ya ƙi faɗakar da mutane, ya ƙi gaya musu wannan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. To dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi da Yahudu kenan. Ma hum minkum wala minhum. Su wa'annan din kamar yadda Allah ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa. Su munafiqai kullum zaka gansu suna kai komowa tsakanin muminai da kuma wa'anda suke kafirai, Yahudu kenan. Idan suka zo ɓangaren muminai su nuna musu cewa suna tare da su 100%. Saboda me? Saboda jininsu da dukiyansu da iyalansu su tsira. Idan suka je wurin munafukai kuma sai su nuna musu cewa suna tare da su, suna taimaka musu. Me suke buƙata? Suna buƙatar duk yadda za a yi su yi amfani da waɗannan Yahudun su zo su rusa musulunci, su karya musulunci, sai su koma kuma suna aikata abin da suka ga dama. A sai dama sha'awar su kafurci, don tsoro ne kawai ya hana su kafurci. Wa yahlifuna alal kadhibi, sa'an nan kuma suna rantsuwa akan ƙarya, wa hum ya'lamuna, alhalin su sani. Allah ya ce to a'adda Allahu lahum azaban shadidan. Allah madaukakin sarki ya tanada musu azaba mai tsanani. Innahum, lalle su din, sa'a ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa yayi muni ƙwarai da gaske. Babu aikin da yafi muni fiye da aikin da za mutum zai rinka yi don ya rusa addinin musulunci, don ya karya musulunci da musulmai. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Ba haka Allah shi ba? Babu wanda ya fi girman zalunci fiye da mutumin da yake ƙoƙarin a rusa masallatai. Mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, ya hana a ambaci sunayen Allah a cikin masallatan Allah. Wa sa'a fi kharabiha, sa'an nan ya ba da gudunmawa wurin rusa waɗannan masallatan. Ba karya addinin musulunci yake buƙata ba kenan. Allah madaukakin sarki ce idan kana neman wanda ya fi girman zalunci, idan ka ga wannan mutumin ka samu, babu na sama da shi. To don haka Allah ya ce abin da suke aikatawa yayi muni. Ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riƙi rantsuwayensu junnatan, garkuwa ce wanda za ta kare su daga farmakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kai wa kafirai. Don haka suna rantsuwa a matsayin su muminai. Don haka wannan rantsuwar ta zamanto musu kariya a nan duniya. Fasaddu an sabilillahi, don haka ma suka rinka kange mutane gabanin tafarkin Allah, ta yadda wato ba a iya gane su. Sun zo sun rantse a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su muminai ne, ana sallah da su, ana komai da su. To ya za a yi ka gane cewa su in munafukai ne? Ga sunaye kyawawa, Abdullahi, ai babu wani suna gaba da Abdullahi ko? Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa sunansa Abdullahi. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada, ko ba haka ba? Abdullahi. To Allah madaukakin sarki ce sun yi amfani da wannan damar. Kai wanda baka waye ba a cikin musulunci, baka san menene musulunci ba, nan da nan munafiki sai ya ruɗe ka, nuna maka cewa abin nan da kake ma akai ba addinin kirki, bari ma a nuna maka addini. Ba haka suke mana ba? Ku duba ku ga yanzu matsalar Boko Haram ɗin nan. Sun zo sun yaudari mutane, sun roɗi yara waɗanda suke matasa suna kwaɗayin addinin musulunci, suna jin shauƙi na addinin musulunci, suka ɗauke suka nuna musu to ga yadda za a yi jihadi, za a yi jihadin nan kuma a cikin masallatai za a rinka jihadin fa, duk wanda bai yarda da su ba shi kafiri. Jihadin da ba a yin sa a ƙasashen arna, sai a inda aka fi yin musulunci nan ne wai za a yi wannan jihadi. Suka karantar da su ilimin da ba haka yake ba, suka karkatar da akalansu, suka zo suna yaƙan musulunci, su sabu wai a cikin masallatai, a ina, a kasuwanni. Menene amfani wannan? To wa'annan yaran suna buƙatar musulunci, Suna ji da wato ƙarfin musulunci a cikin zukatansu, amma ba su samu koyarwa na gari ba. Yahudawa ne suka jagorance su. Duk inda ka zagaya ka dawo, ƙarshen abin da za ka tarar saman Boko Haram ɗin Yahudawa ne. Su ne suka hassasa Boko Haram, Alƙa'ida, su ISIS, su mene-mene, dukkan su wa'annan ƙungiyoyi ne na Yahudawa. Ko Alƙur'ani ka ɗauka rantse, wa'annan ƙungiyoyi ne na Yahudawa. Kuma shi ba Yahuda in baka san shi ba, akwai su da ilimi fa, akwai su da ilimi, kuma suna karanta Alƙur'ani, su haddace Alƙur'ani, su haddace hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su shiga siffa ta musulunci, ka gansu da rawani kamar musulman kirki, su karanta ma ayoyi su fassara maka, wallahi Yahudawa ne. Don haka ya za a yi mu gane su? Sai dai idan muna karanta Alƙur'ani mun ɗauko ilimi, nan kan muna iya gane su da siffofinsu, dan Allah ya siffanta siffofin waɗanda suka kai makura. Har a cikin surar Tauba ake cewa Yahudawa, munafukai har suka ji tsoron cewa daga ƙarshe kada Allah madaukakin sarki ya rinka kiran sunan su bayan ɗaya bayan ɗaya don ya siffanta su, ya ce daga cikin su za ku ga suna kaza, daga cikin su za ku ga suna kaza, daga cikin su za ku suka ce kai, daga ƙarshe fa idan ba a daina saukar da wa'annan ayoyin ba, ƙarshe sai an rinka kiran sunayen mu ɗaya bayan ɗaya. An gane ko? To da haka suka yi amfani suka halakar da musulunci da musulmai da irin rantsuwoyinsu na ƙarya na munafurci. Allah ya ce fasaddu an sabilillahi, amma Allah ya ce falahum azabun muhin, suna da azaba na kaskanci, tunda sun kaskantar da sunan Allah, suna rantsuwa da sunan Allah, sun maida ta hanyar da za su yi amfani su yaudari musulunci da musulmai, hanyar da za su yi amfani da ita su kare kansu. To Allah madaukakin sarki su shirya ranar gobe kiyama akwai azaba ta kaskanci tana nan tana jiransu. Allah sa mu gane. Sa'an nan Allah ce lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wato waɗansu daga cikin munafukai suka ce a ba dai ya ce akwai tashin alƙiyama ba, akwai aljanna, akwai wuta ba. Suka ce to aljannan nan ko da kuɗi mu sai mun saye ta, don suna da kuɗi su munafukan Madina suna da kuɗi. Suka ce to ai idan muka je, tunda ko a nan duniya a duba a gani mana, mu ne Allah ya fifita, ya ba mu kuɗi, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, ga ƴaƴa, suna alfahari da ƴaƴa. To ko a lahiran ma za mu yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu, yawan dukiya da ƴaƴa, mu karɓe aljannan mu hana shi, shi da sahabban nan nasu, ga sunan cikin talauci, kuma su ce su ne Allah ya fi so. Allah ya ce a'a, lam tuniya anhu amwaluhum, sam dukiyoyinsu ba za su taɓa amfanan su ba a gaban Allah ran tashar kiyama, wala auladun, haka nan ma ƴaƴansu ba su da amfani a wurin su ranar tashar kiyama. Lam tuniya anhu amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, ba su da amfani komai a wurin Allah madaukakin sarki. Bal ulaika ashabun nari, su in kam sun koma sun zamanto ma abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma su din suna madawwama a cikin wannan wutar. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an, a yauce za su dawwama a cikin wannan wutan? Allah shi ranar da za a tada ku, zai tada su gaba ɗaya, su munafiqan mazan su da matan su, manyan su da ƙananan su, Allah zai tattara su gaba ɗaya. To idan aka tattara su, fa yahlifuna lahu, Allah shi a wannan ranar ma fa za su rinka ma Allah rantsuwa ta ƙarya, kama yahlifuna lakum, kamar yadda suke muku rantsuwa a nan duniya suke sun mumine ne, a ranar gobe kiyama su nan din ma za su rantsa su ce su din mumine ne. Ai sun yi sallah, sun yi kaza, sun ce la ilaha illallah, ba shikenan ba? Sun aza Allah madaukakin sarki bai san abin da ke cikin zukatansu ba. Ba shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma na'a. Ayyukan nan da muke yi gaba ɗaya ba sa ginuwa akan komai, suna ginuwa ne akan niyoyinmu. Muna yi saboda Allah ne, muna yi saboda a yabe mu ne, muna yi saboda a ga mun yi ne, muna yi ne saboda mu kare kanmu daga wani abu ne. Allah yana kallon niyoyinmu. To sun munafukai dama kowa ya san niyyarsu. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ke cikin zukatansu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Ka duba yadda suka ma kawunan su ƙarya. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladzina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin.
Amsan da za su bai wa Allah ranar gobe kiyama suke, wallahi ya Allah, ba mun shirka ba, ba mun shirka ba. A'a, tabbas ba ku yi shirka ba a zahiri kam, amma a fakaice ai kun yi shirka, tunda imanin ku ba ku gama natsuwa da cewa akwai tashin alƙiyama ba, kun yi shirka. To irin wannan rantsuwan za su ma Allah Maɗaukakin sarki, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Suna zaton cewa rantsuwan nan zai amfani, suna kan wani abu mai amfani, shine wa yahsabuna annahum ala shay. Suna zaton cewa suna kan wani abu na amfani. Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum, lalle su din, humul kazibun, su ne tatattun maƙaryata. Rantsuwan nan nasu duk na ƙarya. Abu na farko, babu mutumin da zai yi rantsuwa akan ƙarya sai wanda yake tataccen maƙaryaci. Ya san abun nan ƙarya ne ba gaskiya ba, ya tsaya ya ambaci sunan Allah ya rantsa ya ce wannan abun haka yake, to wannan tataccen maƙaryaci. Shi yasa aka kira irin wannan rantsuwan yaminul ghamus. Rantsuwa ne wanda duk wanda ya irin wannan rantsuwan idan ya mutu za a tsoma shi a cikin wutan jahannama, ba zai taɓa fitowa ba. Wannan rantsuwar za su zamanto dalilin tsoma shi a cikin wutan jahannama, ta nutsar da shi har ciki. Kamar yanzu a kama mutum a ɗaure shi da dutse a jefar da shi cikin ruwa, ya dutse nan zai da shi? So haka nan rantsuwan nan take a madadin kamar a kama shi a ɗaure shi da wannan rantsuwan a maida shi kamar nauyin dutse, sai a jefar da shi a cikin wutan jahannama, ƙasa da shi zai yi. To sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ce fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, kamar yadda suke muku rantsuwa a sai a nan duniya suna zuwa suna rantsuwa. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune da sahabbai, ya ce musu to yanzu ku saurara ku nan da ɗan lokaci kaɗan akwai wani zai shigo a kanku, za ku ga kallonsa iri kallon shaiɗan, sa'an nan kuwa wannan mutumin munafiki ne. Suna zaune ba da jimawa ba sai ga ɗaya daga cikin Abdullahi nan guda biyu ya shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce kai, me yasa kuke zagi na da kai da wane da wane da wane, me na muku kuke zagi na? Ya ce wallahi ba mu zage ka ba sam ko kaɗan, idan baka yadda ba bari na kira wasu masu zo. Ya je ya kira wasu gaba ɗaya suka zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rantse ba su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To Allah madaukakin sarki ce kaga irin wannan rantsuwan da suka maka, haka nan ranar tashin alƙiyama za su tsaya a gaban Allah ma suna masa rantsuwa wai su ba munafukai ba ne, su ba munafukai ba ne. Wa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Sa'annan kuma sabon su da wannan rantsuwa ta ƙarya a duniya shi ya gadar musu har a gaban Allah ma wai za su ma Allah ma ƙarya. Ya za a ma Allah ƙarya? Abu mamaki. Mutum ka rasa bayan kama mutane ƙarya ka je har Allah ma sai ka masa ƙarya. Shi yasa Allah shi ala innahum humul kadhibun, su ne waɗanda suke tatattun maƙaryata. Sun ma mutane ƙarya bai ishe su har ba Allah ma sai an je an masa ƙarya. Ya mutum zai ce zai ma Allah ƙarya kuma. Shi yasa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duk abin da ka rayu akai to daga ƙarshe zaka mutu akan wannan abu. Abin da ka mutu akai kuma a kansa za a tada ka. Kada ka yadda dama rayuwarka ka gina shi akan sabon Allah ko ƙarya ko ha'inci ko yaudara da makamantansu. Abin da ka ci gaba da rayuwa a kai to haka nan mutuwa za ta tadda ka. Idan kai mai yawan nafilfilu ne, daga ƙarshe sai a ce a ganka kana cikin nafila ka rasu. Kai mai yawan azumi ne, za ka mutu wani ranar kana azumi. Mai yawan ba da sadaka ne, haka ne. Mai yawan karanta Alƙur'ani ne, haka ne. To Annabi ce duk abin da ka mutu akai kuma za a tada ka a ciki. Ana tsayuwan Arfa, wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dabba ta harbe shi ya faɗi ya rasu. Za a shirye masa wannan ihrami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ku gyara shi da ihraminsa. Zai tashi ranar tashi alƙiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Duk abin da mutum ya mutu akai haka nan za a tada shi. A sai ya kamata mu koyi kyawawan halaye da ɗabi'u a duk inda muke, mu rinka siffantuwa da siffofi na musulunci, za mu mutu akai kuma mu tashi akai. To wa'annan da suke sun saba da ƙarya su da rantsuwa na ƙarya, ana tada su tashin alƙiyama ma za su rinka ma Allah rantsuwa ta ƙarya. Wa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Ala innahumul kadhibun. Allah ya ce menene yasa suka kasance haka? Su yi ƙarya a duniya har a lahira ma sai sun yi ƙarya. Allah ya ce ai istahwaza alaihim shaytan. Shaytan ne ya rinjaye su. Shaytan ne ya shiga laba a kansu.
Da shaidan ya tattaro rundunansa na yaƙi, da yanzu sai ya yaƙe su, ya kama su, ya maida su bayi, yana sarrafa su yadda ya ga dama. Allah tsare mu. Fa ansahum zikrallah, don haka ma shaidan din sai ya hana su ambaton Allah, ya hana su tunawa da Allah. Ba za su iya tuna cewa idan suka mutu za a tada su ba. A'a, shaidan ya riga da ya toce tsakanin zukatansu da wannan tunani. Ula'ika hizbu shaitan, wa'annan su ne ƙungiyoyin shaidan. Idan aka ce wani ɗan ƙungiya kaza, menene aikinsa? Zai rinka ma wannan ƙungiyar aiki da dukiyansa da lafiyansa da iliminsa, dare da rana yana aikin ƙungiya, ko ba haka ba? Aikin da zai yi kenan. To haka nan waɗanda suke shaidan ya rinjaye su suka koma suka zamanto mutanensa, ba su da wani aiki a duniya in ba yada kafurci ba da shirka da munafurci, barna a cikin duniya, ɓata addinin musulunci, shine aikinsu dare da rana suna nan. Kuma duk waɗannan ayoyi suna bayani ne akan munafukai, ba wai kafirai zallan kafirai ba. A'a, su kafirai zallan kafirai ba a shika samun matsala da su ba, ko ba haka ba? Yawwa, don kowa ya san kowa, dama kai ma baka yarda da shi ba, shi ma bai yarda da kai ba, wannan babu matsala. Amma wa'annan ɗin da muke tare da su ɗin su ne matsalolinmu yanzu a duniyar gaba ɗaya. Sun yi haɗin kai da su da Yahudawa suna jujjuya duniya, musulmai suna cikin tsaka mai wuya. Ula'ika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitani humul khasirun. Allah madaukakin sarki shi ala ku saurara ku ji, inna hizba shaitan, lalle ƙungiyar shaitan, humul khasiruna, su ne waɗanda suka taɓe taɓewa ta ƙarshe. Kada abin da suka mallaka a duniya ya tada muku hankali, a'a, suna cikin taɓewa. Ko abin da za ku samu na arziki da mulki da ɗaukaka da komai da komai a ranar gobe kiyama ba a gamewa da abin da suka samu a duniya. Ba yanzu muna ganin su ba, duk wata daula ta duniya da ni'ima na duniya a hannunsu yake. Suna haye jirage su je daga wannan ƙasar zuwa wannan ƙasar, duk inda za a yi fasadi suna nan wannan guri. Sun ƙawata wa'annan abubuwa gaba ɗaya don su ɗauke wa mutane hankali. Muna ganin kamar daɗi suke ji, ko ba haka ba? Amma kuma idan ka duba kai mai hankali ka kalle su da kyau, suna cikin wahala da kuncin rayuwa, babu wani daɗi a tare da su. Amma kai idan ka shiga aljanna ya kaga ya abun yake? Shi yasa Allah madaukakin sarki ke ala inna hizba shaytani humul khasirun. Ku duba yadda Allah ya karfa zance ya ce ala, ku saurara ku ji kenan. Wato kai wanda wani abu ya shagaltar da kai, kawo hankalinka kusa yanzu ka ji. Inna lallai hizba shaitan humul khasirun, su ne fa waɗanda suke sun yi asara ta duniya da lahira, sun yi asara ta duniya da lahira. Ku duba ku ga a duniya ba su da wani aiki in ba suna bibiyan ina muminan kirki suke ba. Kai ka kwanta kana bacci, ka yi ibadanka, ka kwanta kana bacci, su kuma suna yawo a cikin dare. Sun sake jirage waɗanda suke wai marasa matuƙa, amma suna can suna duddubawa ina jirgin nan yake, me ke faruwa, yanzu ya shilla wannan makamin ne ko bai shilla ba. Aiki kenan dare da rana, ba su huta ba. Kai kuma baka damu ba, ka yi ibadar ka, ka gama, ka kwanta kana hutawa ka. Idan an kashe ka, an ƙara maka wuta zuwa aljanna ne. A madadin ka zauna kana shan wahalhalun duniya, yanzu an tura ka zuwa aljanna, asara shi a gare ka ko shi gaba. Idan kuma ka tashi ba su ci nasara a kanka ba, ka ci gaba da ibadar ka, lada ake rubuta maka, baka huta ba. So sun sa kansu cikin tsaka mai wuya da damuwa. To Allah maɗaukakin sarki kamar mai tambaya ya tambaya, me yasa su suka kasance haka? Allah shi ai shaitan ne ya rinjaye su. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu mutane guda uku da za su taru a cikin birni suke ko ƙauye, sa'an nan ba sa haɗuwa su yi jam'i face shaitan ya rinjaye su. Don saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali ya ce azibu ya akulul qasiya, kullum kura rabonsa a cikin dabbobi ko zaki rabonsa a cikin dabbobi, dabbar da ta killace ta koma gefe ba ta tare da sauran dabbobi. Idan dabbobin suna tafiya da yawa, wannan naman dajin ba zai zo ya shige su ba, zai rinka bibiyan gefe ne, wata dabba za ta fanɗare ta koma gefe, su tafi su ɗanyi nesa da ita, shikenan sai ya kama ta. To haka nan shaidan yake kamun mutane a kullum, yana bibiyan ina mutanen da ba sa zuwa sallah a cikin jam'i, ina waɗanda suke sai a gidajensu suke sallah.
To nan ɗin su ne rabon shaiɗan. A haka shaiɗan yake rinjayen su ya tattara mutanensa. Allah sa mu gane. Don haka sai kowa da kowa ya himmatu a rinka halartar sallah a cikin jam'i, a rinka halartar sallah a cikin jam'i. Allah sa mu gane. Ko kuma wuraren karatu kamar haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya gaya mana, ya ce akwai mala'ikun da Allah ya halicce su musamman, ba su da wani aiki, su dai kawai su rinka neman ina inda mu'minai suka taru suna ambaton Allah, ana karanta Alqur'ani, ana zikirin Allah. Idan suka zo suka tarar da irin wannan gurin, shikenan sai su zauna suna wa'annan mutanen addu'a ta alkhairi. Kun san ko addu'ar mala'iku karɓaɓɓiya ce a wurin Allah, ko ba haka ba? Da zarar ɗayan daga cikin mala'ikun ya ga irin wannan majalisin, sai ya kira sauran, "Ku zo, ku zo, ku zo, mun samu abin da muke nema." Allah sa mu gane. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce ire-iren waɗannan mutanen su ne ƙungiyoyin shaiɗan. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله، يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah maɗaukakin sarki ce innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, lalle wa'anda suke gaba da Allah da manzon Allah, suna ƙiyayya ga Allah da manzon Allah, suka koma gefe guda, Allah maɗaukakin sarki da manzonsa da muminai suna gefe guda, to su kam ula'ika wa'annan ɗin fil adhallin, suna cikin ƙasƙantattun mutane, suna cikin wulaƙanci da ƙasƙanci a duniyarsu da lahirarsu. Allah tsare mu. Kataballahu, Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya rubuta rubutunsa na azaliya a cikin Lawhul Mahfuz cewa la'aglibanna, wallahi sai na ci galaba, ana ni Allah, wa rusuli da manzannina. Inna Allah, lalle shi Allah dama qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, azizun kuma mabuwayi. Wa ya isa yi faɗa da Allah maɗaukakin sarki? Wato munafukai suka ji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa lalle insha Allah idan Allah ya ba mu nasara muka yi Fathu Makka, muka ci Makka da yaƙi, muka ci Ta'ifa da yaƙi, sa'an nan muka ci Khaibara da yaƙi, to za mu yi amfani da wannan damar mu ci ƙasar Farisa da yaƙi da kuma mu ci ƙasar Rum da yaƙi. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukan Madina, ya ji suna faɗin haka sai ya ce, "A'a, Allah kuna yaudaran kanku. Wai Farisa da Rum kuke magana? Kun aza su kuma kaman iri ƙasashen ku na Larabawa yadda kuka saba." A wannan lokacin ana ji da Farisa, ƙasar Iran kenan, da Rum kamar yadda ake ji da America da China a yanzu. Wai cewa yake musu kamar yanzu misali ka ce yadda kuke ganin ƙasashen Afirka haka yanzu don kashi ƙasashen Afirka da yaƙi sai ka je ka ci ƙasar America da yaƙi. Ba san kuma addinin Musulunci a wannan lokacin ya fara haskawa sai ya mamaye duniya kakab ba. Wai kun aza su kuma irin wa'annan ne? Za ku ce wai za ku ci Makka, ku ci Ta'ifa, ku ci Khaibara, sa'an nan ku tinkari Farisa da yaƙi?
Wane ku, kada ma ku yaudari kanku. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ce, a'a, ai kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Na riga da na rubuta tun fil azal dama, wallahi ni din zan ci galaba a duk abin da nake son cin galaba. Wa rusuli, da manzannina kuma. Wato wai ba Allah sai ya fito da kansa yaƙi ba, duk wanda Allah ya wakilta a ban ƙasa ya bashi wani abu, ko hujjoji ne aka zo a gara tsakanin hujjoji da hujjoji, Allah madaukakin sarki ce a'a, wannan manzon nan nasa sai ya shiga galaba. Idan ma da makami ne za a kara, Allah ce to wanda yake wakilin Allah, wanda Allah ya turo ya zo ya kara da wa'annan mutane, shi zai shiga galaba. La aghlibanna ana wa rusuli. Don me? Allah shi ai dama inna Allah qawiyyun aziz ne. Allah ba a faɗa da shi, haka nan kuma manzon Allah ba isa a yi faɗa da shi ba. Don haka suka yi suka yi su karya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko su kashe shi, ko su masa illa, ba su ci nasara ba. Annabin Allah ya fi ƙarfin duk yadda ake tunani. To haka nan ma idan mumini zai yi riko da Alƙur'ani yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni, to haka nan ƙarfinmu zai koma kamar ƙarfin magabata. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ran da suka je Farisa, suka tinkari Farisan nan da ake ji da yaƙi, da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ce ko kusa kada su yaudari kansu, suka fara turo wakilinsu ya je ya gaya wa sarkin Farisa cewa ga abin da suka zo da shi. Ya je ga shimfiɗu daga nan har zuwa ƙofan sarki. A madadin ya shirya takalmansa, bai shirya takalmansa ba, yin tattakawa da takalmansa yana tafiya. Shimfiɗin da su ba sa takawa, yana riƙe da ɗan mashinsa haka na tafiya. Ya iso ba tsoro ba kome, ya gaya masa gashi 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 abin da suka zo da shi, ya juya ya tafiya, ya yi tafiyarsa. Kai, ya tambayi mutane sai ya kuke ganin waɗannan mutanen ne? Suka ce to ga sunan dai kam yara ne matasa, amma da ka gansu suna warin mutuwa. Idan suka haɗu da mutane kashe su kawai za su yi. Saboda me? Wato sun zo da ƙarfin imani. Duk waɗannan yawan mayakansu da ƙarfin kayan faɗansu sanda suka tsorata. Don ai su suna tsoron mutuwa, waɗannan ko ba su damu da mutuwa ba, mutuwar ma suke nema, mutuwar ma suke nema. Wa idza qila shuzu fanshuzu, suna jiran kawai yauce Annabi zai ce musu a tafi yaƙi. Rige-rige suke, ina kowa ya zama yana sahun gaba a wurin yaƙi, ba wai a gan shi a baya ba. Akramakullah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce inna Allah qawiyyun aziz. Sa'an nan Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi, ba za ka taɓa tarar da mu'ansu mutane suna imani da Allah ba, wal yawmil akhir, sa'an nan kuma suna imani da ranar tashin alkiyama, sun yarda cewa akwai ranar gobe kiyama za a yi hisabi, yan aljanna su tafi aljanna, yan wuta su tafi wuta. Sa'an nan kuma a lokaci guda kuma waɗannan mutanen yuwaduna, suna nuna soyayya da ƙauna ga man haddallaha, waɗanda suke ƙiyayya ga Allah wa rasulahu da manzonsa. Allah ce ba za ka taɓa samun iri haka ba. Muminin kirki ka tarar kuma aboki ne yake na ƙudda ƙudda kafiri, Allah ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Imani da kafirci ba su haɗuwa. Kai Allah ya ce bari ma ya taƙaita mana, walau kanu aba'a, ko da wa'annan ɗin sun kasance iyayensu ne, su muminai ne iyayensu kuma kafirai, Allah ya ce ba za ka tadda soyayya ta kudda a tsakaninsu ba. An fara da iyaye saboda me? Iyaye su suka fi haƙƙi akan ƴaƴa. Wajibi ne kama mahaifinka ɗa'a da biyayya, ko ba haka ba? To ko da shi mahaifin ne ma idan ya kasance yana gaba da Allah da manzon Allah, Allah ya ce a'a, sonsa da ƙaunansa Allah bai umarce ka da wannan ba. Sai dai kawai ku yi mu'amala ta ɗa da mahaifi, amma dai ba wai don kana ƙaunarsa kana sonsa ba. Duk ƙaunar da kake masa kawai kana kiransa zuwa ga addinin musulunci, ba ka son ya mutu ya shiga wuta. Tausayin da zaka masa kenan. Au abna'ahum, ko kuma ƴaƴansu. Don kun ga duk wanda zaka so a duniyan nan zuciyarka ta allaka kan wannan mutumin, babu kamar ɗanka. To Allah ya ce su waɗanda suke muminan idan ƴaƴansu za su kafurce, to za ka ga ba su tare da waɗannan ƴaƴan. Wanda yake bawa ya fito daga wani yanki na duniya ba a san shi ba, Shi musulmi ne, to za su fi son wannan bawan fiye da ƴaƴansu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Aw ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu. Zaka ga mafi yawa abinda mutum zai yi amfani da shi idan abu ya kai masa makura, zai yi amfani da ƴan uwansa, ko ba haka ba? Su ne waɗanda suke na farko waɗanda za su zo taimaka masa. Ba yana da ƴan uwa ba? Za ka ga idan kana da ƴan uwa masu ƙarfi, tsoronka ake ji, ba za a tsokano ka haka nan da sauƙi ba, ko ba haka ba? To Allah ce ko da ƴan uwa ne su ma haka. Ƴan uwanka waɗanda suke ba muminai ba, kai kuma mumini, za ka ga dangantakanka da su zaman doya da manja ake yi. Au ikhwana au ashiratahum, ko kuma danginsu. Za ka ga mutane ana tinƙaho da dangi, wane ɗan dangin kaza ne, family kaza, ko ba haka ba? Zuriyarsu su ne su wane da su wane da su wane, ana alfahari wannan. To ko da su wane da su wane gaba ɗaya zuriyarka ne, danginka ne, amma sun saba wa Allah, ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah, kai kuma mumini ne na ƙwarai, za ka ga baka zama da su. An gane ko? Waɗansu malamai suka ce da Allah madaukakin sarki ce walau kanu aba'ahum, nazarat fi Abi Ubaidata qatala abahu yawma Badri. Wato misali ne aka bamu, kaman shugaban wa'annan ɓangaren shine Abi Ubaidata. Shi din a ranar yaƙin Badar ya kashe babansa a yaƙi. Ba misalin kenan ba? Shi yana mumini tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babansa kuma kafiri yana tare da mushrikan Makka. An zo yaƙin Badar, da ya ga babansa sai ya fille babansa wuya. Ya fifita ƴan uwansa muminan nan a wannan ranan fiye da wannan baban nan nasa, mahaifin nan nasa. Kun gani misalin da Allah yake bamu kenan ko? Au abna'ahum, nan kuma aka ce ana ba mu misali ne da Abubakar Siddiq. Shi ma yawma idin hamma bi qatli ibnihi Abdurrahman. Akwai Abdurrahman ɗansa, amma ya musulunta fa daga baya. Bayan ya musulunta, ya zo yake shewa Sayyidina Abubakar, kai baba, ka san menene? Ranar yaƙin Badar ɗin nan, lokuta da yawa na ga kana shigewa, da na so na kashe ka da na kashe ka, kana kai komowa a tsakanin mutane, kai baka ganni ba amma ni na ganka. Abubakar ya ce amma ko ka yi sa'a, da ni na same ka haka da na kashe ka ai. Eh, ya yi niyyar ya kashe shi a wannan ranan, a wannan yaƙi, amma bai samu ba saboda hukunci na Allah Maɗaukakin sarki. Aw ikhwanahum, ko ba haka ba? Fi Mus'ab ibn Umair qatala akhahu Ubayda ibn Umair yawma idhin. Shi kuma Mus'ab ibn Umair dan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, ranar yaƙin Badar ɗin ya fille masa kai shi kuma. Eh, kun ga shi Mus'ab ibn Umair wannan, wancan kuma Ubayd ibn Umair, duk babansu ɗaya, amma ranar yaƙin ya fille masa kai. Aw ashiratahum fi Umar qatala qariban lahu yawma idhin aidan. Umar shi ma a wannan ranar ya kashe wani dan uwansa daga cikin danginsa a wannan ranar. Haka nan ranar da aka kama mayaka da yawa cikin mushrikai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, to ya za mu yi da wa'annan da muka kama mushrikan nan, mu kashe su ko kuma mu ba da fansan su mu samu wannan kuɗi? Sai na Abubakar ya ce to abin da nake gani, mu karɓi fansan su, su ba mu fansa kawai mu sake su, mu yi amfani da wannan kuɗin wurin ɗaukaka addinin musulunci. Sa'an nan kuma su ɗin wala Allah daga cikinsu akwai waɗanda za su musulunta, ba mu sani ba. Umar ya ce ni abin da nake gani ya Annabi, kawai ka ba mu dama, ni akwai ɗan uwana a cikinsu, sai na Ali akwai ɗan uwansa a cikinsu, Abubakar haka, da yawa akwai ƴan uwan mashiki, ni ka bani dawa na kashe ɗan uwana wani kaza, wannan ya kashe ɗan uwansa, wannan kada ma na kashe ɗan uwansa yana Ali ya rinka ganin ni na kashe ɗan uwansa. A'a, kowa ya kashe ɗan uwansa kawai, ka bamu wannan damar. Abin da na ga ya kamata mu yi kenan. Dan yanzu tunda sun zama to mushrikai ba su da amfani. To shine Allah madaukakin sarki yake ba mu misali iri ƙarfin imaninsu da yadda suke son junansu da yadda suke gaba da kafirci da kafirai. Amma ire-iren waɗannan ayoyin fa ba a son a rinka karanta su a yanzu.
Sai dai kawai mu toshe kunnuwa mu karanta su, ko ba haka ba? Eh, dan duk ayoyin jihadi, hatta ƙasashen Larabawa, gara ma mu nan can ba isa ma a karanta wa'annan ayoyin ba. A makarantunsu an ciccire wa'annan ayoyin cikin tsarin abin da za a karantar, an shirya gaba ɗaya. Saboda me? Shugaban kafuran duniya ba ya ziyarci ƙasar ba, ya ba su sharuɗa da dokoki, ya ba su umarni, kuma dole suna aiki da wa'annan. Allah sa mu gane. Ula'ika, Allah ya ce wa'anda suka siffantu da wa'annan siffofin, daga kan wa'ancan sahabban har zuwa tashin al'iyama, duk wanda ya siffantu da wannan, Allah ya ce kataba fi qulubihim al-imana. Lalle Allah madaukakin sarki ya rubuta imani a cikin zukatansu, imani ya samu mazauni a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa su da nasara daga gare shi. Wai nasarorin da Allah madaukakin sarki ya yi ba su a yaƙi yaƙin da suke zuwa, wa'annan nasarorin da su Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa su. Wa ayyadahum bi ruhin minhu. Saboda Allah madaukakin sarki ya amfani wa'annan nasarorin da cewa ruhi, saboda wa'annan nasarorin su za su ba da damar yadda musulmai za su ci gaba da rayuwa, kamar nasarorin su suka zamanto ruhi na rayuwar musulmai a duniya. To wa yudkhiluhum jannatin tajri, Allah madaukakin sarki zai shigar da su jannatin tajri, gidajen aljanna wa'anda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin benayensu. Khalidina fiya, suna madawwama a ciki. Radiyallahu anhum wa radu an. Wato Allah madaukakin sarki ya yarda da su, su kuma sun yarda da Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce wai wannan sakayya ne Allah madaukakin sarki ya musu, tunda sun rabu da danginsu da ƴaƴansu da iyayensu da kome da kome nasu saboda neman yardan Allah da manzon Allah. To Allah madaukakin sarki ya koma yanzu shine masoyinsu. Ina wata an gane. Ba haka nan Allah madaukakin sarki ya ba mu misalin Annabi Ibrahim ba? Da Annabi Ibrahim ya ƙaurace wa mahaifinsa da danginsa gaba ɗaya, sai Allah madaukakin sarki ce sai ya musanya masa da ‘ya'ya Annabi Ismail, Annabi Ishaq, wa kullan ja'alna nabiyya, ko ba haka ba? Dukkan su muka sanya su suka zamanto annabawa. Da iyayensa da danginsa sun kore shi saboda yana son Allah da manzon Allah. To Allah ya bashi ‘ya'ya da waɗanda suke annabawan Allah, yanzu su ne abokanan zamansa, ba ya huta ba? To a kowane lokaci idan ka ƙaurace wa abin da yake sabon Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai baka wanda yake daidai da kai na ɗa'ar Allah wanda zaka zauna da shi. Ina fata an gane. Idan ka ƙi ɗanka saboda bai son Allah, Allah zai baka ɗa wanda yake son Allah da manzon Allah. Idan matarka ba ta son Allah da manzon Allah, ka rabu da ita, Allah zai baka wanda take son Allah da manzon Allah. Iyayenka haka ba sa son Allah da manzon Allah, ka rabu da su, ka aikata abin da Allah yake so da manzon Allah, Allah zai baka wa'ansu iyayen wa'anda suka fi su. Shine Allah madaukakin sarki shi radiyallahu anhum wa radu an. Ulaika hizbullah, wa'annan din su ne ƙungiyar Allah. Wa'ancan da muka karanta a baya ƙungiyar shedan, ga kuma ƙungiyar Allah. Kai mai sauraro, wace ƙungiya kake son kasancewa a ciki? Hizbullah. To a sai ga sharuɗan a nan. Ga sharuɗan a nan idan kana so ka zama Hizbullah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Lalle ku saurara ku ji, lalle ƙungiyar Allah humul muflihun, su ne waɗanda suka ci nasara a duniya da lahira. Ba wai zaka fito kawai ka ce kai na ni ina cikin ƙungiyar Hizbullah shikenan sai ya zauna ba. A'a, waɗannan duk ni ina mana kashedi game da waɗannan ƙungiyoyin, mu rabu da su. Aikinka shi zai nuna cewa kai kana cikin ƙungiyar Allah ko ma baka cikin ƙungiyar Allah. Ba kai zaka ambaci kanka ba. Ka ambaci kanka daga cikin wata ƙungiya da kyakkyawar suna, wannan yana daga cikin siffofi na Yahudawa. Allah ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Baka gani ba zuwa ga waɗannan da suke tsarkaka kansu, mu ne ƙungiyar kaza, mu ne ƙungiyar kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne masoyan Allah. Allah ya ce a'a, balillahu yuzakki man yasha, ka bari Allah ne zai tsarkaka wanda ya ga dama, wanda ya cancanta tsarkaka shi Allah ne zai ce wani tsarkakakke ne. Yanzu su sai na Abubakar su suka tsaftace kansu ne? Umar, su Usman da sauransu duk su suka ce mana su ɗin nan su Ahlus sunna ne, sun yi kaza da kaza. A'a, ayyukansu ne ya nuna mana su din su mutanen kirki ne. Abubakar Siddiq sunansa daga sama ta zo a sanya masa wannan suna As-Siddiqu. Ba wani ne a ƙasa ba shi ya ce ni sunana Siddiqu daga yau ba. A'a, wannan ba zai saka zamanto haka ba.
Kullum ka zamanto kai kana abin da Allah yake so, abin da manzon Allah yake so. Idan Allah ya ga kai tsarkakakke ne, zaka ji mutane sun tsarkaka ka. Allah madaukakin sarki ya tsarkake mu gaba ɗaya. Allah ya sanya mu daga cikin ƙungiyarsa. Allah ya sanya mu waɗanda za su samu babban rabo. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقران واجعل لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل واطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا باغيا إلا قطعته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.